Huɗuba wani tsokaci ne kan wa za ka zaɓa ya kasance abokin zamanka, wa za ka zaɓa rafiqu darbi hayatik, abokin da za ka rayu da shi, wa za ka kasance tare da shi, wani aboki ne ya dace ka abokantaka, wani majalisi ne, wanda 'yan majalisa ne ya dace ka zauna tare da su. Farko mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu zaɓi masu jin tsoron Allah, mu zaɓi abokanai zaɓaɓɓu mafifita. Mu sani abokantakar nagartattun mutane alama ce ta nagarta, kuma alama ce ta sha'ira ta addinin musulunci, alama ce ta jibantar muminai. Yana cikin lalura lalle mutane sai sun yi mu'amala, sun yi hulɗa da wasu mutane, sai wasu sun riƙi wasu abokanan zama, wasu sun riƙi wasu abokanai. Sai dai mu sani mutane suna da bambanci ta fuskar ɗabi'u da halaye. Daga cikinsu akwai managarta, daga cikinsu akwai masu mummunan ɗabi'u, daga cikinsu akwai wanda maƙwabtaka da su ilimi ne, in ka zanna da su za ka samu ilimi. Daga cikinsu akwai wanda in ka nemi shawara da su to ka samu babbar riba. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda kusantar su babban aibi ne, nisantar su yana sa tsira. Dukkan hanyoyin saduwa da su cutarwa ce da sharri da taɓewa. Musamman uwa musulmi, ɗabi'a wata abu ce da ke satan mutum. Wato kana cewa ɗabi'a takan saci ɗabi'a, ɗabi'u akan sace su munana, a sace su daga mutane munana. Kyakkyawan ɗabi'u a ɗebe su a same su daga mutane mafi alkhairi. Saboda haka zama da maƙwabtaka yana sa mutum ya saci wani abu na ɗabi'u kyawawa ko munana. Shi yasa wani ke cewa in kana so ka gano abokin wane, ka tambaye shi shi wane ne shi. Idan ka san abokin shi to ka san wane. Irin da yadda Bahaushe ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Haka wani ke cewa da misali na ice, itacen da suke rassan su a kalli gabas da wasu a kalli yamma da su a kudu, ai sun kasance ne saboda maɓuɓɓugar su ɗaya, shi yasa gaba ɗaya suka kalli wuri ɗaya. Saboda ka ba abin mamaki ba ne wane ya kama da wane saboda mazaunin su ɗaya, saboda tarihin su ɗaya, saboda abokan juna ne. Yana cikin zance na hikima, in za ka yi abota, in za ka yi abota, to kai yadda ka abokantaki masu mummunan ɗabi'a to ba za ka tsira ba. Duk kuma wanda ya shiga wuraren mummunan ɗabi'u to sai an zarge shi. Duk wanda bai kame harshen sai ba zai yi nadama. Ku sani yan uwa masu girma, sharri abu biyu ne, alkhairi da sharri. To kuma sharri ya fi saurin shiga cikin mutane. Da za a ce misali wannan ma'abota alkhairi ne, wannan ma'abota sharri ne. To in ka shiga ma'abota, ka kasance tare ma'abota alkhairi, kamin alkhairin suka saba da shi sai ka daɗe. Irin da za a ce ma'abota sharri ne, nan take sharri su zai same ka. To shi sa Imamul Jahiz, ɗaya daga cikin a'immatul lugha, ke cewa da za ka zauna tare da jahilai da wawaye da sakarkaru da ma'abota sharri wata ɗaya, da ko ka samu daga cikin mummunan ɗabi'unsu na magana, da za ka ƙware wajen iya maganarsu. Wata ɗaya ka zanna da wawaye da sakarkarun mutane da maɓarnata, to za ka iya furucin da suke furtawa. Idan zagi suke yi, to cikin wata guda za ka koyi zagi, kuma za ka ji kana furta shi ba tare da ma ka san ya aka yi faru ba, saboda ka kasance da su cikin wata ɗaya. Ma'anonin su na rashin fahimta addini, na rashin ganewa, na rashin yadda rayuwa take kuma zai same ka, don ka riga ka saci ɗabi'a su cikin wata ɗaya. Ya ce abin da ba za ka same shi ba da za ka kasance cikin ma'abota bayani, wata guda bai isa ka iya bayanin da suke yi. Ka kasance cikin ma'abota khairi, to wata guda bai isa ka koyi alkhairi da suke yi. To wannan shi ne sa a yi samna ‘yan uwa musulmi da kasancewa cikin mutane ma'abota ɓanna. Domin ɓanna ita ce asra, wani abu ne da ya fi gaggawar zuwa a sace shi cikin ɗabi'un mutane. ‘Yan uwa masu girma, don haka yake da kyau mutum musulmi sadda zai zaɓi wa zai zama da shi, To ya tuna Allah maɗaukin sarki ya ambaci wata aya. Allah maɗaukin sarki ce ranar da azzalumi zai ciji yatsansa ya ce ina ma a ce na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai cona, ina ma ban riƙi wani aboki ba, domin gashi ya ɓatar da ni bayan shari'a ta zo mani. Shi kuma shaidan duk wanda ya jibance shi zai taɓar da shi. Asalin wannan ko da malaman tafsiri suke ambato, akwai wanda ake kira Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka ya zo da shari'a, ya zo da musulunci, sai ɗan jawo da karkata ga wani abu da manzo Allah ya zo da shi. Sai aka dinga cewa ai ya canza addini, ya canza addini. Yana da wani aboki ya yi tafiya, abokinsa ya dawo ko shi ya dawo daga tafiya, aka gaya ma abokinsa ba abokinsa, ai mutunan ka ai ya canza, ya bar addinin kakanni da uwaye ya shiga musulunci. Yana hango shi sai ya ƙyale shi. Ya zo yana mishi magana, ya kai karan bare ce ai na ji labarin kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yanzu ba ruwana da kai. Yayi saboda soyayya da take tsakaninsa da shi, shi lalle ba ruwana da kai sai ka kafirce manzo Allah. Har sai da ya furta cewa ya kafirce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har sai da ya kai ga cewa to ban yadda sai ka je ka yi tofi ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je kuma ya haka. Manzo Allah ya ce mishi kai kuma durar da kai da muka haɗu da kai a wajen Makka sai na kashe ka. To sai ga yaƙin Badar ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, aka yi kuwa kowa ya fito, ya fito aka ce sai ya fito, ya ce to manzo Allah ya ce duk mun fita Makka sai ya kashe mu, kuma kuna ganin abin da ke fito ce kai ai doki mu kwararre ne yana ya gudu ya biyo ka shere kaza da kaza, suka zuga shi suka aza shi ya fita. Ana gama yaƙi sai aka kame shi cikin ribatattun yaƙi. Manzo Allah na ganin ta ku fara da wannan a kashe, sai ce manzo Allah dan me zaka ƙyale uwana ne in kashe? Ce ai na ma alƙawari duk muka haɗu da kai wajen Makka zan kashe ka. To nan ne ambace ci jiya sai ce ya laita ni kai ci wani a ce na bi manzo Allah, domin na riƙe aboki wanda ya ɓatar da ni daga bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kowane mai aboki yan uwa da yake zuga shi kan shedanci, da yake zuga shi kan banna, da yake zuga shi kan barin Allah, ya ja shi bisa wani tafarki ba na daidai ba, to sai yayi nadama abutar shi da wannan ne. Allah madauki sarki ma ya ce al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya juna gobe kiyama za su kasance suna makiya juna, suna soyayya a duniya, amma za su kasance gobe kiyama su kasance makiya juna. To kowa ya san na uwa musulmi. Ko mutum ya tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka yi abota da kowa sai mu'mini, gada kowa ya ci abincin ka sai mai jin tsoron Allah. To ba makawa wajen zaɓe mutum ya tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kan ɗabi'un abokinsa. Wato da kayan abota da wani to za ka kasance kan ɗabi'unsa. To ɗayan ku ya diba wane ne zai zama abokinsa, sai ka samu salihi managarci mai son gaskiya, mutum na kirki. Dole ne mutum sanda zai zaɓi aboki da abokanan zama da abokin hira da abokanan shawara ya bambanta kamin ya abokantake su, ya bambanta mai gano akwai masu mummunan halaye, akwai mutanen ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba mutane gida biyu, ya ce kwatankwacin mutumin kirki da mummunan mutum kawar mai turare ne da mai zuga wuta. Manzo Allah ya ce amma mai ɗauke da turare, ko dai turarensa ya shafe ka, ko ka saye daga gare shi, ko ka samu ƙanshi mai kyau daga gare shi. Wannan shine ɗabi'a abokantaka ta gari. Da kayan aboki na ƙwarai to wani ɗabi'un su zai same ka, wasu kyakkyawan ɗabi'un za su same ka. Amma shi mai zuga wuta in ka kasance tare da shi, ko dai ya ƙona tufafinka, ko ka samu warin wutan na zugar da ake mai muni. Wannan shine mummunan aboki in ka abokantake shi. Tanan ko da can sai ka saci wata mummunan ɗabi'arsa. Ya uwa masu girma, Imam Nawawi ya ce ƙarshen wannan hadisi, wannan hadisi falala ne kan zama da mutanen kirki da ma'abota alkhairi da mutanen da suke da muru'a da mutanen da suke da kyakkyawan ɗabi'u. Hadisin hani yake yi kan zama da ma'abota sharri da 'yan bid'a. Ba ka zama da ma'abota sharri kun ba ka zama da 'yan bid'a. Hafiz bin Hajar rahimahullahu ta'ala shi kuma ya ce wannan hadisi hani yake yi akan zama ga duk wanda za a cutu da zama da shi a cikin addini ne ko a cikin duniya ne.
Hadisin faɗaitarwa yake yi ga zama ga wanda za a amfanu da zama da shi a cikin addini ne ko a cikin duniya ne. Saboda haka mu sani, shi mummunan aboki bai taƙaita kasaci ɗabi'unsa ba kawai. Aboki mummuna ba ka ma tsira kai daga kanka, ba wai ka sata gare shi ba. To shi sa mutum har ma zai dinga cikin addu'o'in da yake ya dinga neman tsarin Allah ya tsare shi daga mummunan aboki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali ne, manzo Allah yana cikin addu'ar da yake yi yana cewa Allah ka tsare ni daga mummunan makwabci, Allah ka tsare ni daga matar da za ta sami furfura kamin lokacin furfura, wato fitinan nan mata. Allah ka tsare ni daga ɗan ɗan da zai kasance min shine mai gida, ni ne yaronsa. Allah ka tsare ni daga dukiyar da za ta kasance mani azaba. Manzo Allah ya ce kuma illa ina roƙon ka tsare daga abokina ke idon sai yana ganin abin da nake yi. Ni ina ganin abokina ne, zuciyarsa tana kiyaye abin da nake yi. In ya ga kyakkyawan aiki na sai ya ɓoye shi, bai gaya mutane kyakkyawan ɗabi'una. Amma da ya ga mummunan aiki sai ya je ya gaya wa mutane. Wannan yana da kyau mutum ya san illar mummunan aboki, ba wai ma ka sata gare shi, kai ba za ka tsira ba ga halayenka na sirri, ba za ka tsira gare shi ba. Wani yana wa ɗansa wa'azi sai ce ina hana ka ga ƴan uwa munana, domin su abokai munana suna yaudarar mutum. Duk wanda ya zanna tare da su za su yaudare shi, suna ɓanna ga duk wanda ya abokantake su. Kusancinsu ciyo ne, nisantarsu yana cikin kammala addini da ladabi. Mutum kuma ana fahimta shi ne da abokinsa. ‘Yan uwa, mutum biyu ne, wanda zai kula da kai lokacin bala'i da kuma aboki wanda shi bai abuta da kai sai lokacin da kana cikin yalwa. Wannan su ne abokan mutum biyu: abokin da ke kula da kai lokacin musiba da abokin da bai kula da kai sai lokacin yalwa. Sai ce ma ɗan nashi, to ka kiyaye abokin da ke kula da kai lokacin bala'i, ka nisanci aboki wanda yake kula da kai lokacin da kana da wadata. To wannan shine mafi girman maƙiyanka, ko da ka gane abokinka. Yan uwa masu girma, abokin zama ɗabi'unsa, tasirinsu yana da girma. Idan abokin zamanka malami ne, to za ka ƙaru da ilimi. Idan abokin zamanka mai gaskiya ne, za ka saci wani abu na gaskiyarsa. Idan abokinka na kirki ne, za ka ɗabi'antu da zama na kirki. Idan abokinka mai hikima ne, kai ma za ka ɗosanu da wani abu na hikima. Haka dai, haka dai ɗabi'u ake sata su. Mutane managarta su suka fi amfani fiye da kowane mutum, su suke da albarka. Albarkar mutane managarta tana wucewa ga 'yan uwansu mutane, tana kaiwa har ga dabbobi. Kowane mu ya san kissa Ashabul Kahfi, ai ba su ɗaya suke ba, kun ba su ɗaya Allah ya ambata ba, a cikin su akwai kare. Wannan karen ba ya samu albarkar na ƙwarai ne saboda kasancewa shi tare da su. Allah ya ambace su, shi ma aka ambace shi. To wannan albarka ko salaha, samun mutum ya zama nagari, to yana dacewa ba wai har ga mutane ba, har zuwa ga dabbobi. Saboda haka ka kalli wane ne za ka zai kasance abokin zamanka, abokin shawararka, abokin rayuwarka. Ba ma na mai uwa, har ma ga abin da ya shafi mata. Duk kuna sane hanyoyi huɗu da ake auren mata da su, amma ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alaika bi zati din, ka aure mace ba aboci addini. Saboda ma aboci addini ana zaton wani kaso na addinin ta zai rabe ka. Alkama yana cewa ka abokantaki wanda in ka kai abuta da shi zai ma ado, idan jarabawa ta same ka zai taimaka ma, idan ka faɗi wani zance kai kuskure ya gyara ma, ya ce ga yadda ya dace, idan ya ga kyakkyawa da gare ka ya ƙirga ta cikin kyakkyawanka, idan wani kuskure ya faru gare ka sai ya ɓoye wannan kuskure, idan ka roƙe shi ya taimaka ma ya baka, idan wata muhimmin abu ya sauka gare shi ya taso yana mai taimaka ma. To shi yasa masu hikima suke cewa ka abokantaki masu falala da ma'abota addini, domin mutum ana jingina shi ne zuwa ga abokansa. Ɗan uwa masu girma, daga cikin fa'idoji na zaɓa ko zama da abokanai na kirki, daga cikin su abin da Ibn Qayyim Jawzi ambata, in ka zanna da mutanen kirki za su raba ka daga shidda su aza ka zuwa ga abu shidda. Na farko, zama da mutanen kirki zai raba ka da shakku ya aza ka bisa yaƙini.
Kana bisa shakku na wani abu, to da ka kasance abokananka mutanen kirki ne, shakkun zai kau da gare ka, zai dawo kana da yaƙini. Zaman ka da ma'abota kirki zai raba ka da riya, saboda su ayyukansu za su yi don Allah ne, za su dinga ɓoyo, to za ka koya da gare su ka dinga yin aiki don Allah. Zama da mutanen kirki zai raba ka daga gafara, ya kasance koyaushe farke kake, kana wa'azuwa, da zarar an yi wa'azi za ka karɓa. Kuma zama da mutanen kirki zai ɗaga ka daga kwaɗayin duniya zuwa kwaɗayin lahira, zai raba ka daga girman kai zuwa ga tawazu'i, zai raba ka daga mummunan niyya zuwa ga nasiha ga kowane musulmi. Ƴan uwa musulmi, na daga cikin fa'idar zama da mutanen kirki, in Allah ya musu gafara, a yi ma gafara tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu mala'iku da suke yawo kan hanyoyi, suna neman wurin da ake zikirin Allah. Idan suka same sai su ce wa juna, ku zo nan ga abin da kuke buƙata. Sai su sauko su lulluɓe ma'abota wurin duka. Sai Ubangiji ya tambaye su me suke cewa, su ce suna tasbihinka, suna ambatanka, suna kaza da kaza. Sai ce musu, to ina shaida muku na gafarta musu duka. Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, ka gafarta musu, ciki a cikin su akwai wani mai kuskure, yana da yawan zunubi, ya wuce ne kawai ya ga suna zikiri ya zanna, bai cikin su, ya zanna kawai yana saurare. Sai Allah mu sarki ce, to ai su wannan abokan zama wanda ke tare da su bai taɓewa. A wani lafazi, na gafarta mashi saboda su abokin zaman su bai taɓewa saboda su. ‘Yan uwa masu girma, hilakun zikir ba su taƙaita kan ambaton Allah kaɗai, domin ambaton Allah wurare da yawa mustahabbi ne, sunna ne. Malamai daga cikin su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manyan hilakun zikir su ne majalisan da ake koyon halal da haramun. Shi ne makaranta, ko dai a zaure da zaka je ka koyi wani karatu, ko a makarantun islamiyya, ko a masallatai da ake dirasatul islamiyya, ka koyi kaza halal ne, haram ne. Don wannan wajibi ne kowa ya san kaza halal, haram. To wannan su ne mafi girman hilakun zikir. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance bai ambaci wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lambunan aljanna su ne hilakun zikir. Sai ce ba ina ba ku labari wurin da ake ba da tatsuniyoyi, su ne hilak na koyon fiqh, inda za ka je ka koyi ilimi, ka koyi fiqh, to su ake nufi da hilakun zikir. A tsafin Karasani ya ce majalisu zikir su ne majalisan da ake koyon halal da haram. Wato ya za ka koyi, ya za ka sayi, ya za ka siyar, ya za ka yi sallah, ya za ka yi azumi, ya za ka yi aure, ya za ka saki matanka. To wannan su ne majalisun zikir, kuma su ne a'lal maratib na majalisun zikir. Sannan wuraren da ake zama a yi zikiri su biyu baya. ‘Yan uwa masu girma, wannan wuraren su ake umurta kowa da ya hankuri in ya same su wajen karatu. Ka je ka koyi wani abu da za ka san kaza halal ne, ka san kaza haramun ne. To wannan shi ake umurta kowa ya hankuri da su, domin wurare ne in mala'iku suka zo suka rufe abocinsu, da wanda ke karatu, da mai koyarwa, da wanda ya zo saurare, da wanda ya zo tambaya, dukansu za a musu gafara. ‘Yan uwa masu girma, ka yi aboki wanda zai tunatar da kai lahira. Gada ka yi aboki wanda ko shi zancen duniya, ka yi aboki wanda zai tunatar da kai ubangijin talikai. Ka yi aboki wanda zai zaburar da kai wajen da'a ga Allah, ya nisantar da kai ga abun kyama. Imamu Shafi'i ya ce abubuwa uku suna ƙara hankali. Na farko, zama wurin malamai. Na biyu, zama tare da mutanen kirki. Na uku, yin shiru ga abin da bai shafe ka ba. Ɗan uwa masu girma, mu sani zama da mutane waɗanda ƙarshen zama da su zai haifar da illa, to illa ce shi wa mutum. Su ne ma'abota ɓanna, ma'abota sabon Allah. Allah yana jibantar mutane managarta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki bi mannihi wa karamihi ya yi mana baiwa cikin baiwarsa, ya agaje mu a cikin agajinsa, ya tsaya muna a dukkan cikin lamuranmu, ya yaye mana damuwa, ya ɗauke mana fitintunu, ya yaye kuncin rayuwa, ya yaye dukkan kuncin da musulmi suke. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa mu jagororin mu zuwa ga abin da shine alkhairi, ya ja hannunsu ga abin da shine daidai, ya yi musu muwafaqa ga abin da yake so kuma shine daidai ga bayansa. Qumu ila salatikum rahimahullah.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala nabiyillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan wata 'yan makala ce game da mafifitan mutane bayan annabawa. Waliyai masu mataki na farko su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda saboda darajarsu da ƙimarsu da martabarsu da juriyarsu wannan addini ya same mu anan. Wannan mutane suna da girma, suna da ƙima, suna da mutunci. Allah maɗaukin sarki wurare daban-daban ya nuna yadda shi da su. Daga cikin ayoyin da suke nuna haka cewar Allah as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada. Da kuma cewar Allah laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Wurare da dama Allah mai sarki ya ambace su da yadda. Wannan shi zai nuna yadda Allah gare su, duk wanda Allah ya yarda shi ya faɗi a cikin littafinsa to ba zai tattu a taɓewa ba. Shi yasa ma a wata Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawm. Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala sahibu sahih yace duk wanda Allah ya ce ma haka, ranar da Allah bai taɓar da annabinsa da wanda suka yi imani tare da shi, wato yana nuna ranar kiyama, to ya nuna wannan mutane bai dace a ci mutuncin su, bai dace a tozarta su ba. Yasa malamai da yawan malamai suke kafurtar da wanda suke kafurtar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan ayoyi da muka ambata daga cikin su cewar Allah mai sarki Muhammadur Rasulullah walladina amanu walladina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Wannan ayoyi suna nuna imanin su. In za a batun imani su ne na farko. Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin, ya kira su da sunan mu'minai. Kuma Allah masa ya ce ranar da ba zai tabar da su ba, zai tabar da annabinsa ba, zai tabar da su ba. Yana nuna fifikon su da falalarsu. Shi yasa abin da yasa muka ce su ne mafifitan mutane bayan manzanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yace Allah ya dibi zukatan bayi, sai ga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace zuciya, sai ya zaɓe shi ya bashi manzancinsa. Sannan sake diban zukatan bayi, sai ga zuciyar sahabbansa ta fi dukkan zukata, saboda haka ya zaɓe su don su kasance abokanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kasance waɗanda za su ƙarfafa mashi wajen isar da saƙon Allah. To wannan sahabbai duk malamai ahli sunna sun yi ijma'i adilai ne, duk malamai sun yi ijma'i mutanen kirki ne, duk malamai sun yi ijma'i su ne suka ƙarfafa wannan addini ya zo gare mu, duk malamai sun yi ijma'i cewa su ne muminan farko, saboda an fara zancen imani to su ake fara magana da su, da ana batun shari'a su ake batun shari'a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bayan sunnarsa ya ce ku yi koyi da shari'ar khalifofi na shiriyu. Hadisi mashhuri, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Manzo Allah ya ambace su da shiryayyu ne, ku yi riko da sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi koyi, ya fara zance daga cikin su, ku yi koyi da Abubakar da Umar, ku karɓi wasiyar da Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud ya gaya muku. Haka dai za ka ga nasoshi wuri daban-daban na girman su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wasu waliyai na Allah na kirki na farko sai sahabban manzo Allah. In za ka diba karamomin da za a ka ba su, za ka ga an ba su karamomi irin duk karamar da an ka ba wani wali da ya gabaci al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malamai suke kiran su waliyan Allah na ƙwarai, aka kiran su kuma salafu salih, magabata na kirki. Ake ba su lamba ta farko ta imani, ake ba su lamba ta farko ta shari'a. To illa ce babba ka samu mutumin da yake suka su ko yake zagin su. Babban haɗari ne ga al'umma musulmi su yi shiru a zagi sahabban manzo Allah, a ci mutuncin su ko a fakaice su da suka. Wannan babban illa ce. Kun ba masu yin haka sai yan shi'a rafida batattu, wanda Allah bai datar da su da shari'ar sa ba, saboda sun zaɓi abin da suka zaɓa bayan shari'a ta zo musu na sanin falala da fifiko na sabon manzo Allah. Da za a tambayi kowa duk addinin da mutane musulmi suke tinƙaho da shi ta hannun suwa ya zo, za ka ce farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da suwa.
Sabon manzo Allah sallallahu sabon manzo Allah sun koyar da su, suka watsu duniya, suka koyar, tabi'ai suka karɓa, suka koya, har ga munan cikin fallan Allah da ikonsa. Ta sababin su Allah mai sauke mana gamdakatar ya dace da muna da imani da mu da uwayenmu da kakanninmu. Wannan falla ce babba. Masu irin wannan ko zagin su, sannan sabon nan galibi surukan manzo Allah ne. Irin Abubakar ya auren manzo Allah ɗiyarsa, Umar ya auren manzo Allah ɗiyarsa, Usman ya auri ɗiyar manzo Allah guda biyu, Ali ya auri ɗiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ga abokantaka, ga sarakuta, kaga dai sun haɗa da imani, ga su abokan manzo Allah, ga su surukan shi, duk inda ka je an ambace su sai ambace su, ka gane fifikon su. Ƙasar da aka halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita aka halicce su. Abin zai gano da kai haka nan shine kabarin su zai nuna ma haka nan. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ana rufe shi ta wurin ƙasar da aka ɗibe shi. To kaga da ka ce ga manzo Allah sai ka ce ga Abubakar aure, sai ka ce ga Umar aure. Wannan zai nuna ma suna da kima. Su abokansa ne da ake na a duniya, abokansa ne kuma a lahira. Kowa ya shaida kabarin su na nan. Da ba mutanen kirki ba ne, da tun mutanen farko muna ƙarni na 14, da ba za su yadda aji Abubakar da Umar tare da manzo Allah fiye ya halitta ba, ba za su taɓa yadda ba. Amma saboda ijma'in kowa, kowa ya yadda, kowa ya sallama, ba su da tamka a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah mai sarki ya sa mu cikin masu yi musu addu'a, masu yarda da su, ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kwamfin bin tafarkin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.